Jihar Kano fa a halin yanzu ta ɗau zafi, domin kuwa ana zargin gwamnatin jihar Kano, ko in ce jigajigai da gwamnatin jihar Kano, da sama faɗi da kimanin naira biliyan 6.5 da kuɗin talakawa. Kuma ɗaya daga cikin abubuwan da suka janyo hankali na akan wannan case ɗin fa shine biyu daga cikin lauyoyin da ke kare ɓangaren gwamnatin jihar Kano fa sun janye, sun ce ba su yi wannan aikin ba. Amma kamar yadda aka saba, ku biyo nan taƙaice muku abin da ke faruwa a cikin mintuna kaɗan. Na farko dai, labarin ya fito daga gidan jaridar Daily Nigerian mallakin Jafar Jafar, wanda ya fito da bidiyon Baba Ganduje na karɓar daloli. A inda da fari EFCC ce fa ta fara bincikar Director General of Protocol na Kano State, Abdullahi Ibrahim Rogo. Daga nan fa ICPC daga Abuja ita ma ta fara binciken. Duba da ganin yadda kuɗaɗe suka fita daga asusun jihar Kano da nufin cewa za a yi wasu ayyuka da wasu contract wanda ba a aiwatar da su ba. Har yanzu takarda ta fito daga EFCC fa ɗauke da sunayen wasu kamfanonuwa guda bakwai da aka fitar da kuɗaɗen jihar Kano aka maka su a cikin wannan kamfanonuwa. Cikin kamfanonuwa akwai Namu Naku Ne Global Concept da kuma Kazo Nazo Global Concept. Da aka tura Kazo Nazo naira miliyan 530, shi kuma Namu Naku tura masa naira miliyan 570. Waɗannan kamfanonuwan na Kazo Nazo da Namu Naku Ne fa na masu bureau de change ne, masu canjin dala ta naira ne. Inda su kuma suka canja waɗannan nerori fa suka mai da shi dala suka danƙa wa DG a hannun shi, kamar yadda labari ya fita. A har yanzu dai ICPC sun ci nasarar kwato naira biliyan 1 da yan kai, allegedly, kamar da gidan jaridar Nigerian suka wallafa. Kuma har yanzu kuma EFCC fa sun kulle account ɗin shi DG General saboda an ga biliyoyin kuɗi na shiga account ɗin suna fita. To, ta yadda gizo ke saka shine fa sun ce babu ta yadda za a yi kuɗaɗen nan maƙudai su fita daga asusun jihar Kano ba tare da sahalewar Mr. 001 ba. Wanda shi kuma wasu na zargin sa da kawar da kai daga irin waɗannan badakala, bacin da an san halin shi ba haka yake ba. To, kamar da gaya muku, da gwamnatin jihar Kano da kuma su DG sun fito sun musu wannan abubuwa, kuma shi ma Jafar Jafar a halin yanzu na hukumar 'yan sanda ta kasa sun kira shi domin ya je shi ya kare kanshi ya fitar da bayanai. Labarin yana da zurfi da yawa, kawai na taƙaice muku ne don ku san abin da ke faruwa ta sama sama. Haka kana so ka san details ɗin labarin, ka tafi pejin gidan jaridar Daily Nigerian, za ga abin da ke faruwa tun daga farko har ƙarshe. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace.